Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Yau 2 ga wata na 5 a shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, 3 a watan 11 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a gurguje insha Allah tambayoyi kai tsaye Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima Ibn Sheikhina Sheikh Abubakar Miskin wanda zai bada amsoshi a kansu. Mai tambaya na farko, Maulana, yake tambaya akan akwai waɗansu mutane wanda su ya in ba Qur'ani ba babu wani dalilin da za su kafa da shi, ba ruwansu da hadisai da sauransu in ba Qur'ani ba, wai su ake ce musu Qur'aniyun. To wayannan ya matsayinsu a cikin addinin Musulunci? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله، yau Allah ya kaddara mana zama da za mu yi akan ba da fatawoyi da Allah ya sahala akan abubuwan da suka shafi matsalar fiqhi na addinin Musulunci. Matsalar fiqhi ta addinin Musulunci, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sanar mana ƙimar sanin fiqhi a addini a cikin hadisai da dama, kuma ya zamanto malamai da suka kasance su ne makoma bayan sahabbai, makoma ta addinin Musulunci, makoma ta kowane musulmi daga gabas da yamma, kudu da arewa na addinin Musulunci, su ne malaman fiqhu. Duk wanda ya san mazaunin waɗanda ake ce musu alfuqaha sab'a bil Madina, ya san me yasa aka ayyana su, ya san kuma me yasa aka ce lalle lalle sai su. Shi yasa al-Imam Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa yake tabbatar mana cewa al-fuqaha hum a'lamun nasi bi ma'anil hadith. In kuma hadisi ne, to malaman fiqh su suka fi fahimtan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kuma Qur'ani ne, to malaman fiqh su suka fi fahimtan Qur'ani. Domin a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wani bawan Allah, wani tsabani ya shiga tsakaninsa da ɗan uwansa, tsakaninsa da ɗan aikensa, sai ya zamanto ya faɗa, shi wannan ɗan aikin ya faɗa cikin zina. Ya yi zina da matar mai gidansa, sai shi mai gidan ya ajiye masa tumakai 100. Sai kuma maganan ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya saurari bayaninsu, yake shi mai rawin wanda ya rawaici hadisin yake cewa shi da ya zo gashi abin da ya ce, gashi abin da muka yi. Amma shi wanda ya ce, to ya Rasulullahi, da an bani dama in yi bayani. Shi rawi mai karanta hadisin yake kwatanta shi da cewa afqahuhum aw afqahuhuma, wanda ya fi fahimtar addini shine yayi ƙoƙari yayi bayani. A gani, to daga nan za a fahimci cewa a cikin sahabban ma faƙihai ake duba, ake aikansu, ake sa su abubuwan da suka shafi sha'anin Musulunci da musulmai, don kada a samu matsala. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ya so shi da alkhairi na duniya da lahira, zai fahimtar da shi addinin Musulunci, domin shi la faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alfi abid. Fakihi ɗaya shi yafi nauyi ga shaidani, yafi tsanani ga shaidani akan ya ɓatar da shi Akan abidai, ma'ana masu yawan ibada, yawan addu'o'i da sauransu, ko da 1000 suke. A gani kenan fakihi ɗaya ya fi su girma, fakihi ɗaya ya fi tsaruwa a kansu, domin su shaiɗan zai iya ya ruɗe su, ya fitar da su daga hanya, ya kuma nuna musu hanyar da ba shi ba su bi. Banda faƙihi, shi faƙihi duk abin da zai yi sai ya gwada shi, ya ajiye shi a mizani kafin ya aikata shi. To su faƙihai su ne makoma a kowane zamani, su ne makoma a kowane zamani, ta kowane ɓangare na addinin musulunci, ba ma kaɗai ilimin fiqhi ba, har ilimin tauhidi, ilimin tafsiri, ilimin usuli, duk faƙihai ake nema. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa: "Man lam yata'allam al-fara'ida wal hajja wat talaqa fa bima yafdulu ahla al-badiya." Wanda bai je ya koyi ilimin raba gado ba, bai koyi ilimin da ya shafi saki da aure ba, bai koyi ilimin al'amura na hajji ba, to da me zai fi ƙauyawa wayanda suke ‘yan ƙauye? Wannan mutumin da me zai fi su? A gani duk lokacin da baka san fiqhu ba, to kai ɗan ƙauye ne, kowaye kai. Kai ba ƙauye ne, baka san addini ba, to me kake ganin ya kamata ka sani don ka wayar da kanka in ba addinin ba? Abin da Allah ya zabar ma annabawansa don su sani, don su wayar da kansu da kan al'ummarsu. A gani shi baka sani ba, to yaushe zaka zama wayayye? Ba yadda za ka yi ka zama wayayye. Duk wanda bai san fiqhi na addinin musulunci ba, to ɗan ƙauye ne ko ma waye ke. Kar ya ruɗe shi sanin duniya, daga nan in tashi, daga nan in koma, daga can in yi wani abin nan, in yi ta harshen turanci da sauransu. Wannan ba wayewa ba ne, wannan ƙauyanci kake yi. Ai ba za ka san ƙauyanci kake yi ba sai a ƙasan da ake yin turancin. Akwai ƙasashen da ake turancin shine ma yarensu. To kai kana ganin wannan turancin shi yare, turancin da ya kasance yare ne a waɗansu ƙasashe, su ma ba su ma ɗauke shi wani abu ba. Kai ka zo kana ƙauyancinka a nan, kana nuna saninsa shine isa. To da in ka je gurinsu za ka san cewa ba isa ba ne. To ka gani, to wannan abin da za ka sani ya zamanto shine wayewarka ta duniya da lahira, shine ka san addini. Ba ma wai ka san larabcin ba ne, a'a, larabcin ma, iya larabcin ba zai wayar da kai ba. Iya larabcin ba zai wayar da kai ba. Abin da zai wayar da kai shine sanin addini. In ka san addini, kai wayayye ne. In ka san fiqhi, kai wayayye ne. To tambayan da kai akan mutane da ake kiransu ‘yan ƙur'aniyun, su ƙur'ani zalla suke tafiyar da shi. To wannan kaga da hakan ma dai a hakan su kansu sun tabbatar da kansu cewa su har yanzu ba su ma yarda da ƙur'anin ba. Domin tun daga farkon ƙur'ani har zuwa ƙarshen ƙur'ani, babu wanda ƙur'ani yana da urfi, yana da kuma manufa. Ba lafazin da malaman yawancin alfazai da ƙur'ani yake amfani da su, ba lafazin da ba manufar da Larabawa suke amfani da shi ba ne. Ba manufar da Larabawa suke amfani da shi ba ne. Sabida in ka je gurin Larabawa, in ka ce as-salah, su addu'a suka san da sallah, sun san sallah da addu'a suka sani. Amma ka zo ɓangaren urfin shari'ar musulunci, sallah a gurin Allah da ma'aiki, sallah lokaci biyar ne, da alwalansa, da ruku'insa, da sujadansa, da ƙira'a a cikinta. Wannan shine manufar sallah. In ka zo gurin zakka, a gurin malaman luga daban ne, a gurin shari'a daban ne. Abin nufi da zakka wani ɓangare ne aka wajabtawa waɗansu mutane ta musamman a cikin dukiyarsu, Mutane ayyanannu daga cikin masu kuɗi a cikin dukiyarsu, an ayyana musu wani ɓangare a cikin dukiyarsu a cikin wani zamani ta musamman don su baiwa waɗansu mutane ayyanannu. Wannan shine zakka a urfin shari'ar musulunci. In an ce hajji, a urfin Larabawa daban ne, a urfin shari'a daban ne. To wayannan abubuwa gaba ɗaya zai nuna mana cewa shari'ar musulunci yana da urfi. Allah zai yi magana, in ya yi magana, to babu wanda zai bayyana wannan maganar banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dama an aiko shi ne don ya bayyana. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. In an ce bayan, al-bayan ikhraju ash-shay'i min hayyiz al-ishkal ila hayyizi, ikhraju ash-shay'i min hayyiz al-ishkal ila hayyizi al-wuduh. Ka fitar da wani abu daga ishkali zuwa wuduhi, ma'ana daga ishkalinsa zuwa warwarewansa. Duk wanda ya yi tafsirin Alkur'ani banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to zai faɗo cikin abin da Allah bai faɗa ba, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. To ina mafita? Mafitan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qur'anin nan da ake gani ake karanta shine ma abin da ma'aikin ya bayyana. In ka ce ma'aiki ba shi da hadisai, to ai ka tabbatar cewa ma'aiki bai isar da saƙo ba, saboda bai yi bayanin ba, bai isar da saƙon ba, bai yi bayanin ba. Sai ka dube su suna ƙoƙarin su fito, suna ta cewa ai sallan ma rako'o'insa za a same su a cikin Alkur'ani, kaza za mu same su a cikin Alkur'ani. To ai wannan su ma fassarar su suka zo mana da shi. To kuma fassarar su da fassarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai to ba za mu iya mu nuna musu cewa nasu muka yadda ba. Dole su koma ga fassarar ma'aiki. In kuma suna ganin ba su yadda da sahabban ba, ai to abin da ya dace su yi, Ƙur'ani ma ya kamata su ajiye shi, saboda ba su suka je suka dawo da shi ba, ta hannun sahabban aka samu. Ta ya mutum ya zo da abu biyu, Ƙur'ani da bayanin Ƙur'ani, duk a gurin mutum biyu ka samo su, kuma ka ce ba na so wannan, ni wannan nake so. Ta wannan ɓangaren kai maƙaryaci, ta wannan ɓangaren kai kana da gaskiya. Ka gani kuma mutum ɗaya ne. Kaga hakan ba zai yiwu ba. Abu ne wanda ya ma bar hankali balle a ce ilimi. Don haka yana da kyau masu wannan hanyar, inda zai yiwu ya kamata su yi amfani da hankalinsu kafin su yi amfani da Ƙur'ani. Su yi amfani da hankalinsu. Don za ka iya ce masa, ma'aiki yana da mata ne? In ya ce eh, to ka karanta mun ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika. Ya ayyuhan nabiyyu din wa ake nufi? Wa ake nufi? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To in ma'aikin ne ake nufi, to annabiyu din ba shi kadai ba ne. Ta ya ka san ma'aiki ake nufi? Ta ya ka san ma'aiki ake nufi? Eh, dole sai an bayyana. To kuma bayanin nan fa da kaki na hadisai su ne suke tabbatar maka ma'aikin ake nufi. To kuma aka ce kulli azwajika, ya ayyuhan nabiyyu, ka faɗa wa matanka. Shin ma'aiki yana da mata? Yana da mata, zaka tambaye shi. In ya ce ba shi da mata, ka gani wannan ba ma ɓangaren musulunci ya ɗauko ba, wani hanya daban ne ya ɗauko. In ya ce yana da mata, to za a tambaye shi su waye su waye matan. Ko ya ce Aisha, ko ya ce Khadija, ko ya ce Hafsa, ko ya ce Zainab bintu Jahsh, ko ya ce Zainab bintu Khuzaima, ko ya ce Zuwairiya, ko ya ce Hindu, ko ya ce Mariyatul Qibtiyya, ko ma waye ya kira a cikin su dai babu shi a cikin Qur'ani. Babu shi a cikin Qur'ani. To a ina aka samu sunayen nan? Sunayen matan ma'aikin da ake cewa Khadija matan ma'aiki, a ina aka samu? A cikin Qur'ani aka samu? Babu shi a cikin Qur'ani. To sai dole sai ka koma ga hadisan, ko kuma ka ce ba shi da matan. In ka ce ba shi da matan, to ka kafircewa Alqur'ani da kansa. In kuma matan ba su da sunaye, To wannan ma ya rage naka, ka gani, to ba zai yi ba ai. To kuma a ce masa wa banatika ɗin su waye ne? Allah yake tabbatar masa yana da ‘'ya'ya. Amma yake ba shi da ‘'ya'ya, to zai koma ga hukuncin wanda aka ce masa inna shani'aka huwal abtar? Ma'aiki yana da ‘'ya'ya, wa banatika. Don ma'aiki yana da ‘'ya'ya, su waye ne? Akwai Fatima ce? In akwai Fatima fato a cikin Qur'ani muke so mu samu. Fatima ‘yar ma'aiki a cikin Qur'ani muke so mu samu. To in a cikin Qur'ani babu, to a ina za a samu? Ba a bakin Kala Kato za mu samu ba fa. A cikin hadisin za mu samu. To hadisin da aka ki kuma shi aka koma ake neman sunayen mutane. A gani, to kai ma bari ma in gaya maka cewa kalima ta Allahu, Allah, wa ya ce maka shi Allah ɗin? Eh? Allah ɗin, shi Allah ɗin, wa ya gaya maka? Ma'aikin ne ya gaya maka. Ina ka san Allah ɗin Allah? Baka sani ba sai ma'aikin, daga ma'aikin ne. To tunda babu hadisan, wa ya gaya maka? Cikin Alƙur'ani dai baka yi saka samu ba. Allahn da kafirai suke ce Allah shine Allahn da kai maka ke ce Allah. To Allahnka da Allahn kafiran, wa ya bambanta maka? Ma'aiki ya bambanta maka. To don haka dole sai ka koma ga nassin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin ka samu fassarar Alƙur'ani, kafin ka samu yadda za ka yi sallah, kafin ka samu yadda za ka yi zakka, kafin ka samu yadda za ka yi aure, kafin wayannan mutanen in ba su yi hankali ba fa, gaskiya abin nasu zai kai su cikin wani haɗari daban, don Ƙur'ani ba a masa wasa a irin wannan. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce ya aiko shi don ya bayyana, ba za a ce ya rufe bakinsa bai yi magana ba ya bar duniya ba. In duk wanda ya ce bai yarda da hadisin ba, to bai yarda da ma'aikin ne fa gaba ɗaya ba. Ba shi da hanyar ya ce ban yarda da ma'aikin ba. So yake ya ɓuya ta hadisin ya ce bai yarda da ma'aikin ba. To in ko ba haka ba, in ka yarda da ma'aikin, me naka na yarda da Ƙur'aninsa baka yarda da hadisinsa ba? Sai ya ce maka a hadisan wa'insu mutane ne suka rubuto shi. Ai Ƙur'anin ma ta mutanen da ka ƙi su, ta nan aka samo shi. Kana da yaƙinin Suratul Bakarati da aka ajiye, kana da yaƙinin daga bayansa aka ajiye suratu Ali Imrana? Suratu Ali Imrana sai Nisa'i, suratul Nisa'i sai Ma'ida, suratu Ma'ida, su waye suka jera shi? Ma'aiki dai da hannunsa bai rubuta Qur'ani ba. Akwai mutanen da suka rubuta mashi. Ko in ka ce min da hannunsa ya rubuta, wa ya gaya maka? Kaga nan ma za ka kama kanka, wa ya gaya maka cewa ma'aiki da hannunsa ya rubuta Qur'ani? Kai dai ba kai ka je ka rubuta ba. Ka ce sahabbai ba su suka rubuta ba. Ma'aiki da kansa ya rubuta. To nuna mana hannun ma'aiki. Ba ka da shi. Dole sai ka koma ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka koma ga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye addininsa da hadisan, ya kiyaye Qur'anin ma da hadisan. Hadisan su suka kiyaye mana Qur'ani. In ba dan hadisan ba, da ba mu san ma'anar Qur'ani ba. To don haka wannan hanya ba hanya ce ta musulunci ba. Ko da yake yana da nauyin su a itikadin su sun yarda da Qur'ani. Kaga duk wanda ya ce ya yarda da Qur'ani, baka da ikon ka ce masa baka yarda ba. Amma in har bai yarda da hadisi ba, to har yanzu bai yarda da Qur'anin ba. In har bai yarda da hadisai ba, har yanzu bai yarda da Qur'anin ba. Amma shi kuma bai san bai yarda ba. Wannan ma haɗari ne ƙwarai da gaske. To me ya tambaya na gaba?
Akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani shi ma ɗazu ya turo yake cewa wai ina ne inda akwai za a samu dalilin cewa duk abin da ma'aiki ya so shine abin da Allah zai mayar da shi addini, kuma ya mayar da shi cewar shine shari'a. Shin hakan akwai dalili?
Eh to, wannan ai mai sauƙi ne, a cikin Qur'ani ma zai samu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana Makka yana sallah zuwa Baitul Maqdis. Sai aka je Madina, da aka je Madina da wata 16 zuwa wata 17. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son a maida shi zuwa Ka'aba, ƙiblar nashi ta kasance daga Ka'aba, ba daga Baitul Maqdis ba.
To da Allah ya san abin da zuciyarsa ya so, sai ya saukar masa da cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Me ake nufi da tardaha? Kaga za mu mayar da kai zuwa ƙiblar da kai ka yadda. To sallah ba za ka yi ta ba sai ka fuskanci ƙibla, wannan kuma farilla ce, in ka bar ƙibla baka da sallah. To ai ta zama ƙibla, ta zama shari'a. To wannan ma da yardan ma'aikatan da shi ya so aka maida shi ta Ka'aba. To ka gani, to Allah da ya ga ma'aiki yana son hakan, aka maida shi zuwa ƙasar Makka. In wannan bai ishe ka ba, to za mu koma ga ta biyu, abin da ya shafi iyalai da hukunce-hukunce. In ka duba hukunce-hukunce, abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake halaltawa ma'aiki, ko na iyalai ko na sauransu, ka gani baya halaltawa sauran mutane. To kamar yadda nassin Alƙur'ani yake cewa, "Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha." A lokacin da aka saukar da wannan ayan a cikin Sahih al-Bukhari, Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha take cewa ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak. Ni fa abin da yanzu nake gani fa Allah yana ƙoƙarin yin abin da kake so ya Rasulullahi. Yana ta ƙoƙarin yayi abin da kai kake so ya Rasulullahi. Ka gani wannan ya nuna abin da ma'aiki yana so Allah zai shar'anta shi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. A gani, to in an duba abubuwa dai da dama, dubunnan abubuwa har a cikin Alkur'ani akwai abubuwa da dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su sabili da ma'aiki yana so. Sabili da ma'aiki yana so. To don haka wannan abu ne in an duba ainihin sallan ma. Ainihin sallan ma da aka kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa sama da sammai, zuwa ga munajati ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sallah nawa aka shar'anta? Sallah 50 aka shar'anta. Waye ya ce a rage? Ma'aiki ya ce a rage. To ba a shar'anta mana wannan abin da aka rage ba? Waye ya sake ce a rage? An rage shi biyar daga biyar, biyar, biyar. Ya ce a rage, aka rage, ya zamanto sallah ta zamanto lokaci 45. Ya sake koma ya ce a rage. An rage shi zuwa 40. Ya sake koma ya ce a rage. An rage shi zuwa 35. Ya sake koma ya ce a rage. An rage shi zuwa 30. Ya sake koma ya ce a rage. An rage shi zuwa 25. Ya sake goma ya ce a rage. An rage shi zuwa 20. Ya sake koma ya ce a rage. An rage zuwa 15. Ya sake koma ya ce a rage. An rage shi zuwa 10. Ya sake koma ya ce a rage. An rage shi zuwa 5. Shi ne fa yake cewa har na yi ji kunyan in sake komawa gurin Allah. Da in ya koma kuma za a rage. Da in ya koma za a rage. To, wa ya je? Ma'aikin ne je. Shin an rage masa abin da yake so? Shin ba shari'a ba ne aka rage masa? Shari'a ne. To, dan ya so aka rage ko dan yaƙi? Dan ya so aka rage. Dan haka abin da ya so haka Allah yake yi. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma yardan na Allah ne. Shi yasa yardansa da yardansa ya ce duk ɗaya ne. Wannan faɗin Ibn Taymiyyah ne. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ka gani ya ce Ibn Taymiyyah ya ce wahhada dhamira. Ka gani ya kaɗaita damiri saboda ya tabbatar maka yardan ma'aiki shine yardan Allah. To in Allah ya yarda abu shine shari'a. To yardan nan fa shine yardan ma'aiki. To don haka abin da ma'aiki ya yarda shine Allah zai shar'anta mana shi. Saboda Allah shi ya yarda ya kasance shari'i. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma ya ce qadayna, ya ce a'a, mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Kaga wannan shine shari'a, wannan shine kuma abin da Allah ya sanar, kuma abin da Allah ya so babu mai canja shi.
Shi yasa ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah, bai tsaya a iyanan ba, sai ya ce wa rasuluhu. A gani, idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kaga Allah ya zabi ma'aiki ne dan ya zamanto shine hanyan bayanin muradin Allah. Shi yasa Ibnu Taymiyyah ya ce, shi yasa Ibnu Taymiyyah ya ce da ya irga shiqaq Allah wa rasuli, muhaddat Allah wa rasuli, ta'at Allah wa rasuli, ma'asiyat Allah wa rasuli, ya irga abubuwa da dama, sai ya ce Allah ya sanya akwai talazumi tsakanin wa'annan abubuwan da na ma'aiki gaba ɗaya. Don haka duk lokacin da ka saba ɗaya, to ka saba wa Allah, saboda Allah ya sanya ɓangaren alfarman Allah da alfarman ma'aiki duk ɓangare ɗaya. Li'anna jihata hurmat Allah wa jihata hurmati rasulihi sallallahu alaihi wasallam shay'un wahid. A gani abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kenan a cikin littafinsa da ya kira shi da As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Bayanan a baya dai mun yi su da dama, don haka abin da ma'aiki ya yarda shine Allah zai sanya shi ya zamanto addini.
Tambaya ne akan wannan ayar, ta ya za a iya fassara shi da cewa alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dalan fahada. Na'am, ana so wani ne yake so ya tambaye.
Wa wajadaka dallan fahada, ka duba cikin al-Bahrul Muhit. Al-Bahrul Muhit kuma shine fassarar da hadisi yayi. Fassarar da hadisi yayi saboda ma'aiki da ya zo gurin mutanensa cewa yayi musu a cikin Bukhari, alam ajidukum dhullalan fahadakumullahu bi, alam ajidukum dhullalan, shin ban same ku batattu ba har ya zamanto Allah ya shiryar da ku dan dalili na? Alam ajidkum dhullalan fahadakumullahu bi, alam ajidkum ala fa aghnakumullahu bi. Ka gani wayannan fassarorin ayan nan, alam yajidka yatiman fa awa wajadaka dallan fahada. Ka gani shine fassarar sa kenan, ma'ana mutanensa ake nufi ba shi ma'aikin ba ne, mutanensa ake nufi ba shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shiryayye yake tunda aka haife shi, shi shiryayye ne, saboda zuwansa sananne ne. Shi yasa al-Imam Abu Hayyan shi ma abin ya ɗaure masa kai, wannan fassara, wannan zahirin ya ɗaure masa kai. In ka duba cikin tafsirinsa Al-Bahrul Muhit, in ka duba inda yake cewa wa wajadaka dallan fahada, sai ya ce kai, wannan fa akwai majazu hazfin tsakanin nan, yana nufin wa wajada rahtaka dullalan fahadakum bi yake nufi, ba ma'aikin ba ne yake nufi. A hakan yana nan tukunna sai bacci ya ɗauke shi, da bacci ya ɗauke shi sai ya ji fassaran ake gaya masa hakan, sai ya tashi ya rubuta shi a cikin tafsirinsa. To kuma in an duba hadisan haka suke fassara aya, don haka ba batun cewa ma'aiki ɓacecce ne tukunna aka shiryar da shi ba, a'a, Allah ne ya ɗauki nauyin tarbiyyantar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun daga cikin uwansa, kai ma tun daga ma ƙabilarsa, tun daga Adamu alaihi salam. Ayin ka duba cikin Bukhari, hadisi na Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu min. In ka duba cikin Sahih al-Imam Muslim, zaka tarar da hadisi na Anas ibn Malik yake cewa inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinanata, wastafa min Kinanata bani Hashim, wastafani min bani Hashim. To ka gani wannan mai ya nuna zabinsa aka yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon kabila, ma'ana tun daga farkon ɗan adam har zuwa mahaifarsa sallallahu alaihi wasallam.
Don haka fassararta da cewa fassarar ayan nan da cewa ana nufin ma'aiki, to yi wa Allah ƙarya ne, yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne.
Tambaya na uku, za mu shiga hukuncin aure. Na'am, wai ne yake tambaya, ya ƙayyada wa matarsa akan cewar duk lokacin da kika fita anguwa to a bakin aurenki ne. To daga ƙarshe wannan mijin ya zo ya canza wannan ra'ayin, shin idan ya ce na fasa wannan janye wannan janye wannan su zai zama ya kuɓuta da wannan?
To,
Na'am.
Da ya faɗa wa matarsa cewa in kin fita ko? In kin fita zuwa anguwa, bai ƙayyada lokaci ba.
Na'am, na'am.
Daga lokaci, daga yau ko daga yau kafin gobe, in kin fita zuwa anguwa yana kan aurenki. Kaga wannan in ƙayyade lokaci.
Na'am, na'am.
Amma in bai ƙayyade lokaci ba, ya gaggauta ya je ya warware wannan maganar.
Zuwa lokaci.
Amma in bai warware ba, har an kwana an tashi, to ko shekara nawa za a yi, in ta fita anguwan fato auren za ta tafi.
Na'am. Ko da ya janye.
A'a, ba ai ba batun bai janye ba ai.
Na'am. A shi yana magana bayan ya faɗi haka da wani lokuta sai ya janye wannan maganar.
A bayan matan ta fita.
A bai ta fita ba.
To in bata fita ba, in ya janye magana ya ƙare ai.
Na'am, bai ta fita ba.
Magana ya ƙare ai, dama da sharɗi ne.
Na'am, na'am.
Sharɗin shine in kin fita, to kuma ya zo ya janye, eh, na yarda yanzu ki fita.
Na'am, na'am.
Ka gani abin da aka yi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Dan haka tunda ya janye, babu maganan saki. Kamar mutum ne ya rubuta saki, ya ce wa matarsa, na rubuta saki amma nan gaba zan baki. Ka gani? Kafin ya bashi sai ya je ya ƙone wannan takarda.
Allah.
Kafin ya bata sai ya je ya ƙone wannan takarda. Amma tunda bai bata ba, ka gani, to sakin nan bata saku ba.
Na'am. Tambaya na huɗu yana tambaya a ma tsakanin wani mata da namiji ne, amma ba su yi aure ba. So iyayen matan, mahaifinsu kenan, baya son wannan auren. Shin suna da ahaliyan su je su keɓanta ko kuma su je wani shari'a a yi musu wannan auren ba tare da iyayenta ba?
A'a, shi shari'an man an jefa dole sai ya kira mahaifi. Dole sai ya kira mahaifin. To ai aikin banza ne, to a koma gurin mahaifin mana.
A sasanta.
A koma gurin mahaifin. Ko an je gurin shari'a, shari'a ba shi da iko ya ɗaura aure. Sai ya kira mahaifin ne ya tambaye shi dalili. Dalilin in ba gamsasshen dalili ba, daga nan zai ba shi daman ya yi musu aure. Ka gani, dama aka ce idza wajadtum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu ka'inan man kana. Ma'aiki ya riga ya yanke hukunci.
Na'am, na'am.
Mahaifin me yake? Addinin yaron yake? Ko kuma akwai wani halayyarsa da ba a so? To yana da shaidun haka? In yana da shaidu sai ya bayyana. In ya bayyana ya tabbata, kaga tai sai shari'a ya ba shi damar ko da wani lokaci da za a samu yaron ya jaru. In kuma bai jaru ba, yana da ikon ya zabar wa ‘yarsa wanda ya fi dace. Saboda ma'aiki ne yake faɗa ta khayyaru linutafikum. A gani, dole ku zabawa ‘ya'yanku gidaje ko mazaje da suka fi alkhairi gurin kyautata addini, gurin kyawun halaye. In ba a samu ban Allah ya kaddara, to wannan baka da iko, dama abin da Allah ya kaddara kenan. Saboda yana da haƙƙi, haƙƙi ne rataya a kanka, yake wuyanka, ka kiyaye iyalanka daga wuta. To wannan su ne hanyoyin wutan. Don ka je kana gani ƙarara wani wanda ba shi da addini, ba shi da halaye, ya zo ya auri ‘'yarka, su je kuma ‘yarkan ma ta shigo cikin damuwa na rashin addini da sauransu.
Tambaya na biyar yana tambaya shi wani saki ne wanda ana yin sa, misali namijin baya so a sa shi a dole wannan sakin in yayi ya tabbata, kamar misali ko mahaifin shi, amma shi yaron baya so, sai ya ce ka saki wannan matar naka, ko kuma wani wanda daban ne har za a sa shi a dole ya saki wannan matar.
A ka san tabbatuwan sakin daban. In batun mahaifi ne ka kawo, tabbatuwan sakin daban. Rashin yin sakin daban.
Akwai lokacin da Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab ya auri wata mata. Da ya auri matan, mahaifinsa Sayyidina Umar ibn al-Khattab baya so a yi wannan aure. Sai shi Abdullahi Ibn Umar da ya zamanto bai samu fuskar mahaifinsa ba, ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, na auri wata mata amma mahaifina Umar baya so. Me wani hukunci kaga ya Rasulallah in yi? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, alwalidu awsatu abwabil janna.
Allah.
Mahaifi dai ƙofa ne na tsakiya na gidan aljanna. In shi'ta fahfaz, in kana so ka kiyaye kofan nan to ka kiyaye. Wa in shi'ta fada, in kuma kana so ka lalata kofan to ka lalata. Ka gani ya bashi zabi ne. Ka gani sakin mahaifin ba zai iya saki matan ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma shi ɗin in har yana so ya gama biyayya ga iyayensa, to lalle lalle ya saki wannan matan saboda mahaifin baya so. To in ka duba dai a nan, Ibn Umar ya tabbatar cewa ba wai dan wani fasikanci yasa Sayyidina Umar baya son matan nan ba. Ko kuma ba wani halaye da ba a yarda da su ba ne baya so matan nan ba. Iya dai kawai ra'ayinsa ne, Sayyidina Umaru ra'ayinsa ne ya janyo shi zuwa ƙin wannan matan. Amma duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bawa Ibn Umar zabi biyu. Ko ya zabi kofan gidan aljanna, ko kuma ya zabi matarsa. Ka gani to shi zai yarda ya zabi matarsa ya bar kofan aljanna?
Ya bar Ba zai yiwu ba.
Ka gani ba zai yiwu ba. Sai ya je ya saki wannan matan.
Ƙwarai da gaske.
Don haka in har mahaifinka ko kuma mahaifiyarka ka ga dai ba suwa son aurenka da kake yi ga wata mata, to ya kamata a guje su saboda mata suna nan da dama. Mata suna nan da dama. Domin su ba a canja su, mata dai ana canja su. Sai dai a wani hali guda biyu. Hali na farkon shine ya zamanto mutanen nan da yaran nan da yaron da matan da yake so, in sun zamanto akwai so mai tsananin gaske tsakaninsu, rabuwansu zai kawo haɗari ga lafiyansu. Ka gani daga nan dole za a dubi mahaifin a gaya mishi, sabida kar a je har ga cutar da ɗaya daga cikinsu akan abin da ba addini ba ya hana. Wannan shine hanyar da ya kamata a bi. Tambaya na gaba me yace?
Tambaya na biyar, me hukuncin macen da ta zauna a idda, wanda ta shiga idda, wani hukunci ne za ta bi ka'idar wannan idda?
Eh, duk abin da ya shafi zina na turare ne, na yawuce yawuce ne, na yawuce yawuce ne, duk za ta bari, duk za ta bari. Duk irin tazayyun na ɗaukan zina da sauransu duk dai za ta bari muddin tana cikin idda. To amma sai dai wani hali in ta kasance ba ta da hanyar ci, ba ta da hanyar sha, to an ba ta daman ta yi kasuwanci, amma na cikin gida ba na yawace yawace ba. Wannan za ta iya yi. Malaman fiƙuhu sun haddada lokutan da ma ya kamata ta yi, musamman a cikin Muktasar Khalil ibn Ishaq. In ka duba cikin kitabu babu faslun fi zawjatil mafqud da kuma babul idda, duk wayannan bayanan an riga an yi su.
Sauran tambayoyin akan sallah ne, ina ga ko gobe za mu bashi.
Bismillah dai, in ba za su bata lokaci ba sai mu gama na gobe ma sai a tara mana su.
Na'am, mai tambaya na shida yake cewa shin sallah a cikin jama'a, shin idan kana da lafiya kana da dama wajibi ne sai ka fita kayi, ko kuma ko a gida an kayi ba za ka samu ne?
A'a, sallah a cikin jam'i sunna ce mu'akkada. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi kadai ne wanda ya tafi akan cewa wajibi. Shi kuma madogararsa hadisai da dama ne. Hadisan suna ba da bayanin tsananin laifin wanda baya sallah a cikin jam'i. Laifi ne. Amma hakan ba zai sa sallan nan ta ɓace ba.
Kuma in an duba wa'insu ɓangarori na hadisai, hadisan guda biyu ne. Akwai hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa har na buƙaci in lokacin sallah in tayi in sa wani yayi limanci, in je gidajen mutane da ba za su fito masallaci su yi sallah ba, in ƙone su. Ka gani, to wannan Ahmad ibn Hanbal ya ga girman wannan maganan, ya faralta, ya wajabta sallah a cikin masallaci a cikin jam'i. Dalilinsa na biyu, hadisin al'a'ma. Wani makafo ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulallah, ni gashi makafo kuma ba ni da wanda zai ja ni zuwa masallaci. Me zan yi in lokacin sallah ya yi na ji kiran sallah? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a farkon lokacin ya ba shi ruksa cewa ya yi sallah a gidansa. Da ya tashi fitowa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sake kiransa, yake ce masa, tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah? Ya ce, eh, ina ji. To ajib. Don haka to in har kana jin kiran sallah, to ka ansa kiran Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani, to al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya dogara da zahirin hadisan nan, tunda ba a baiwa wannan makafin damar ya zauna a gida ya yi sallah ba. Kuma ba a bar mutane da suke gidansu suna sallah ba, har an buƙaci a ƙone su da gidajensu. Ka gani, wannan zai nuna girman abin. Don haka in har shi ya tafi akan cewa in har mutanen gari gaba ɗaya sun taru sun ƙi su yi sallah a masallaci, duk mutanen garin aka ce a yaƙe su. Ka gani, amma za su yi suna sallah, amma dukkansu sun taru suka ce ba za mu yi sallah a masallaci ba. Ka gani, aka ce a yaƙe su. Ka gani, to wannan girman yin sallah a cikin masallacin ake nufi. Shi yasa malaman fi Imam Malik shi ya tafi akan cewa a sunna ce mu'akkada, saboda akwai hadisi da ya tabbata ranar Hijjatul Wada, sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin jam'i. Da ya gama sallah sai ya ga mutane guda biyu da ba su zo sun haɗu cikin jam'i suka yi sallan ba. Yake ce musu, me ya jinkirtar da ku ba ku zo kun yi sallah tare da mu ba? Sai suka ce, ya Rasulullahi, uzuri ne ya jinkirtar da mu muka yi sallah mu kaɗai. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku maida, kar ku maimaita. Ka gani, inda ba su da sallah zai ce musu su maida sallah. To hakan ya nuna ashe yin sallah a cikin jam'in to sunna ce mu'akkada. Ba wai lalle ba ne jam'i da ma'aiki yake nufi zaka samu a lokacin da lokacin sallah yayi kawai ka samu wani musalla, ko mutum biyu ko zuwa uku ko huɗu ko biyar ku yi sallah ku samu jam'i ba. A'a, jam'i daban, falalan jam'i daban. Ma'aiki ya tsara abinsa, ya tsara, ya ce me? Ya ce man sarra, Ibn Mas'ud ya ce, ma'aiki ya ce, kafin mu dawo kan maganan Ibn Mas'ud, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatul jama'ati tafdulu ala salatil fadhi bi 27 daraja. Sallah Allahumma tub alaihi ma lam yu'dhi fihi ma lam yuhdith. Ma'aiki ya ce yadda zaka yi zaka samu wannan falalan shine ka tashi ka kyautata alwala yadda malaman mazhaba suke koyar da mu. In ka kyautata alwala, ka tashi daga gidanka, ka je masallacin jam'i, ka shigo cikin sahu, ka yi sallah, kowane taku ana ɗaga maka daraja, ana kuma rage maka zunubi, ana kawar maka zunubi. To hakan in ka je ka yi sallah, ya ce mala'iku muddin in baka tashi a inda ka yi sallan nan ba, ya zamanto ko kana addu'a, ya zamanto ko kana zaune haka, in har baka tashi ba, ina masu cewa in ka yi sallah ka tashi ka gudu, kaga nan sun warware wannan hadisi. Ma'aiki da ya ce wal mala'ikatu, mala'ikun Allah, tusalli ala ahadikum, suna muku addu'a, ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, muddin mai sallah bai tashi daga inda yayi sallan ba. Yaqulun, suna cewa, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta mishi, Allahumma arhamhu, Allah ka ji kanshi, Allahumma tub alaihi, Allah ka yi masa tuba, ma lam yuhdith, In bai warware alwalansa ba, in bai tashi a gurin ba, in bai bar gurin ba. Ka gani, in ka yi sallah ka zauna a gurin ma, ka gani sunnar ma'aiki ne, ka zauna a gurin ma zai gadar maka da addu'an mala'iku. Kaga an so addu'an mala'iku, ko da muwafaka ko kai da addu'ar mala'iku, kaga ka samu ijaba. Balle a ce mala'ikun suna maka istighfari. To kuma hakan zaka samu a lokacin da kai sallah kana zaune a inda kai sallah baka tashi ba. To ya za a zaci mutumin da ya yi sallah a inda ya yi sallan bai tashi ba yana ta addu'a? Ka gani, to ya fi wancan ɗin ai. To don haka ya haɗa tsakanin addu'arsa da addu'an mala'iku. To wannan shine hadisi na farko da yake tabbatar mana cewa ku haɗu ku yi sallah a cikin gida, ko ku haɗu ku yi sallah a musalla, ba za ta baka falalan jam'i ba. Na biyu, ai mutane da suke yin sallah da ma'aiki ya ce, "Na so in je in ƙone gidansu har da su." Ta yiwu su ɗin ma sun yi sallah tare da wasu ne a gidansu. Haka ne, ko da iyalansu, ko da ‘ya'yansu, amma duk da haka ma'aiki bai yadda musu su yi a gidajensu ba, ko da da jam'in suke yi. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, "Man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman, falyuhafiz ala ha'ula'i salawati al-khamsi haythu yunada bihinna." Yace haythu yunada bihinna, a masallaci kenan. Fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda, wa innahunna min sunanil huda. Wa ma min abdin, kaga yadda zaka yi sallan jami'i, wa ma min abdin yatatahharu fayuhsinu at-tuhura thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi al-masajid illa rafa'a Allahu lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a wal mala'ikatu ila akhir al-hadith. Wa laqad kana ar-rajulu yu'ta wa laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa rajulun munafiqun ma'lumun nifaq. Ka gani, ya ce a cikin mutane, a cikin mu ɗin ma gaba ɗaya, ya ce a cikin mutane da muke tare da su ma, domin ba ladabi ba ne in ce a cikin sahabbai ba. Ladabin shine ka ce a cikin mutane da muke tare da su, ba mu san wanda yake baya-baya dan ya zo masallaci ya yi sallah ba, in ba munafiki da aka san shi munafiki a nassi ba. Domin walaqad kana ar-rajul yu'ta bihi fayatahada bayna ar-rajulaini hatta yuqama fi as-saff. Shi yasa Anas ibn Malik, in sallan jam'i ya wuce shi, in sallan jam'i ya wuce shi, shi da yaransa da bayinsa sun kai mutum 20 a cikin Bukhari, sun kai mutum 20, sun tashi suna neman masallaci da za su yi sallah. Su je wannan masallacin a ce musu an idar, su koma wannan masallacin a ce musu an idar, su koma wannan masallacin a ce musu an idar. A to, in jam'i za ta kawo falalan jam'i, ai su 20 ɗin sun kai jam'i. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab, in sallan jam'i ya wuce shi, zai maimaita wannan sallan sau 27. Ko da shi da mutum suke sallah fa, sai sun maimaita sau 27 ɗin. Akwai al'imam, wani malami da ake ce masa, babban malami ne daga cikin malaman Bukhari. Malamin daga cikin malaman Bukhari, shi malamin kullum yana sallah a cikin jam'i, yana sallan isha'i a cikin jam'i. Sai wata rana ya zo masallaci bai samu ba. Ya ce, "Tunda ban samu sallah ba, zan je in maimaita wannan sallan sau 27 don in samu falalan jam'i." Da ya je ya maimaita shi sau 27, sai ya kwanta, da ya kwanta sai ya yi mafarki. Tarihinsa yana cikin Siyar na Siyaru A'lamin Nubala na al-Imamu Zahabi, isnadinsa ingantacce ne. Sai ya ga suna tare da mutane, dukansu suna kan dokuna. Shi ma yana kan doki, mutanen gaba ma suna kan doki. Na gaban suna gudu, shi ma yana bin su, baya iya isa, baya iya kai musu. Har ma ya zamanto yana da bulala, yana dukan dokinsa don ya iso wa mutanen da suke gaba. Sai wani daga bayansu ya juya ya ce masa, "Ah, wane? Kana so ka iso mana ne? Kana so ka zo ka same mu ne? Ai, ba za ka same mu ba."
Ya ce sabida me ba zan same ku ba? A sabida mu mun yi sallan isha'i a cikin jam'i a cikin masallaci, kai ka yi shi ne kai kaɗai kuma ka maimaita shi sau 27, don haka ba za ka same mu ba. Ka gani, to duk da cewa ya maimaita shi sau 27 bai samu wa'yancan mutanen ba. Ka gani, ga al-Imam al-Buwaiti, wanda wai al-Imam al-Muzani, al-Imam al-Muzani ko wanda al-Imam Shafi'i yake ce masa Nasiru madhhabi, wanda ya rubuta Mukhtasarul Muzani. Akwai Mukhtasarul Buwaiti na al-Imam na madhhabar Imam Shafi'i, akwai al-Mukhtasarul Muzani. Shi al-Mukhtasar al-Muzani kam Abu Zur'a har ma yake cewa duk wanda ya haddace shi, an ajiye masa a zamaninsa, an ajiye masa dinari 100 100. Shi yasa har mata a zamanin Abu Zur'a, mata ƙanana, yara ƙanana sun haddace wannan littafin Mukhtasarul Muzani saboda wannan kyautan. Ƙaramin yaro da bai kai shekara 10 ba, in ka gan shi ya haddace Mukhtasar Muzani. Kuma Mukhtasar Muzani ɗin nan yana ɗauke da matsalolin fiqhi 70,000. Hatta ma al-Imam al-Baihaqi yake cewa ban ga littafi na fiqhi da ya fi shi yawan albarka, ya fi shi yawan mas'ala, ya fi shi yawan amfani kamar irin Mukhtasarul Muzani ba. Ka gani wannan littafin, shi wannan mai littafin shi ma ya kasance duk lokacin da ya sallan jam'i ya bar shi, ya kasance yana maimaita shi sau 27. To ka gani, malamai magabata, in har suna iya ƙoƙarin su don su samu jam'i a cikin masallaci, in har wannan jam'in ya wuce su, maimaita shi suke yi sau 27. Kai fa ga masallacin, don rainin mutane, don rainin mutane. Akwai wayansu mutane da ake kiransu dai Khawarijawa da sauransu, a zamanin mu dai Wahabiyawa ko? Har akwai lokacin da ma muke ganin su ga masallaci ga musalla. Don raina limaman masallacin sun ajiye musallarsu. To wayannan magabata dan ba su samu wannan masallacin ba suke maimaita shi sau 27. Kai ga masallacin a gabanka ba za ka je ka yi sallan ba, kuma in ka zo sau ɗayan za ka yi, kuma wannan jam'in ba za ta baka falalan jam'i ba. Ka yadda ko kar ka yadda. Ai shi ma'aikin ma da kansa da yake yana fitowa masallacin, a gidansa babu matansa ne? Kuma ijma'i an yi, ko da da matanka kai kayi jam'i. Wannan ijma'i ne. Sallan farilla ba, ko da da matarka kuka yi sallan nan kun yi jam'i. To ina falalan jam'i? Sai an bi ka'idar da ma'aiki ya bayyana. Shi yasa ya ce wa zalika. Falalan nan fa yadda za a samu shine anna ahadakum. Ka gani sai yayi bayani. Ka gani, to dole a koma ga bayanin ma'aiki don a samu falalan jam'in. Sai kuma tambaya na gaba.
Yana wani mutum ne da ya yi sallan alfijir. Bayan ya yi sallah, to rakatain alfijir bai samu ya yi sa ba. To a lokacin zai iya tashi ya rama wannan rakatain alfijir ko kuma sai rana ya bullo?
To, ka san akwai mutane, mutane sun kasu kashi biyu. Akwai mutumin da kullum yana yi tukunna ya wuce shi, ko saboda wani uzurin bacci ya wuce shi. Shi wannan mutumin an ba shi dama kafin lokacin isfar. An ce kafin lokacin isfar yana da ikon ya maimaita wannan raka'a, ko da an yi ya yi sallan asubahi. Amma in har lokacin isfar ya yi, to lalle lalle ya bar wannan raka'atul fajr din, raka'atul fajr din ya bar shi har zuwa lokacin zawal. Wala yuqda ghairu fardin illahu, ba mai Muktasar haka ya ce ba, ya ce faliz zawali. A gani, to babu wata raka'a da za a biya in ba raka'atul fajr ba. Kuma shi lokacin isfar in yayi ba za a biya ta ba, za a jira lokacin zawal. Daga lokacin zawal an baka dama ka biya, ba lalle ba ne a lokacin hani zaka hada ba, domin hada tsakanin hanin ma'aiki da umarnin ma'aiki zaka yi.
Dan haka ka bar shi tunda an baka damar ka biya, ka biya shi a lokacin da ba a hana ka kai raka'an ba. Ka gani, shine fiqhi da malamai suke samu a cikin hadisai. To za mu bar sauran tambayoyin zuwa gobe insha Allah za mu ci gaba.
Na'am.
Ya kamata a tsara tambayoyin.
Na'am, na'am.
Tambayoyi da suka shafi sallah, su ma a ware musu rana.
Na'am, na'am.
Na zakka, hajji, kowanne dai a ware musu rana.
Na'am, insha Allah.
A san rana kaza za mu yi tambayoyi akan sallah. Rana kaza azumi. Rana kaza zakka. Rana kaza sha'anin kasuwanci. Rana kaza al'amarin gado. A gani duk ya kamata a tsara musu kwanaki saboda tambayoyin su tafi a tsare.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Insha Allah za a samu amfani ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.